To alhamdulillah, yau za mu tashi kan faɗin malam wa qad ikhtalafa al-mufassiruna wa ashabul ma'ani fi qawlihi ta'ala, a shafi a mai irin nawa shafi na 26. Kaga wajen wa qad ikhtalafa al-mufassiruna naki yau, wato nan ne ina ga nan ne yana daidai daidai nan. La ilaha illallah. Gashi nan. Na'am, yace wa qad ikhtalafa al-mufassiruna, malamai masu tafsiri, malaman tafsiri waɗanda suke tafsirin Alqur'ani sun sassaɓa, wato fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah maɗaukakin sarki, bai ayat da Allah yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati. To malamai sai suka sassaɓa, hal yusalluna raji'atun ala Allah, wannan jumlar ta yusalluna raji'atun ala Allah ta'ala wal mala'ikati amla, shin tana komawa kan Allah da mala'iku ne su suke yi wa annabi salati ko kuma ba haka ba? Fa ajaza ba'dhum, wasu suka ce eh haka ne, Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati. Kalman jumlan yusalluna ɗin nan tana komawa kan Allah, tana komawa kuma kan mala'ikun. Wa mana'ahu akharuna, wasu daga cikin kuma a wasu mutanen, wasu malaman tafsiri suka ce a'a, me yasa ba za a ce yusalluna suna yin wa annabi salati da Allah da mala'iku ba? Suka ce li illati tashriki, saboda dalili kar a haɗa Allah da bayinsa, Allah a cikin aikinsa ba a haɗa shi da komai. To amma abin da ya sa malai kawo maka wannan ɗazu, ai ko karatunmu na wancan satin an yi maka bayani cewa akwai abubuwan da bayan manzon Allah ba a iya haɗa Allah da kowa a wannan abu, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana haɗa shi da Allah a wannan abun. To shine sai ya kawo ayan nan ta cewa Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati. Jumlan nan ta suna yi wa annabi salati, shin tana komawa kan Allah da mala'iku? An haɗa Allah da mala'ikunsa cikin yi wa annabi salati, an yi shirka kenan koya? Wasu malamai suka ce a ba shirka bane, ya halatta Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati. Wasu malamai kuma suka ce a bai halatta ba, li'illati tashriki, saboda gudun kar a haɗa Allah da wani. Wa khassu damira bil mala'ikati, suka ce kalmar nan ta yusalluna mala'iku ne kawai, amma wa qaddaru, abinda suka kadarta ayan, inna Allah, lalle Allah, yusalli, yana yin salati. To sai aka goge yusalli din, sai aka ce wa mala'ikatuhu, mala'ikun Allah kuma yusalluna, su ma suna yin salati. Kaga ba a hada Allah da mala'ikunsa ba kenan. To wannan da shine abin da wasu malamai suka rawaito. Wa qad ruwiya, amma an rawaito an Umara radiyallahu anhu, daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, qala, Sayyidina Umar ya ce min fadilatika, girman ka ya kai ya Rasulullahi, inda Allah, ya gurin Allah, an ja'ala da'ataka da'atahu, Allah tabaraka wa ta'ala ya mai da bin manzon Allah bin sa. Subhanallah. Faqala ta'ala, Allah ya ce man yudi'ir rasula faqad ada Allah, wanda ya bi annabi Muhammadu ya bi Allah kai tsaye sallallahu alaihi wasallam. Wannan girman manzon Allah ya kai. Ka san manzon Allah ya zo ya kira zuwa ga Allah ne, amma sai Allah ya ce ka bi annabi kawai, in ka bi shi kawai ka bi ni. Allahu akbar. Sai ya ce to girman ka ya kai ya Rasulullahi, Allah ya mai da yi maka biyayya shine akaram kallah. A bar wannan sai an gama, bar wannan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yi wa annabi biyayya shine biyayya wa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa qad qala ta'ala, haqiqa Allah ya ce qul, annabi ka ce musu, in kuntum tuhibbuna Allah, inda gaske kun ce kuna son Allah, fattabi'uni, to ni ku bi ni, ku bi annabi, yuhibbukumullah, Allah zai so ku. Ashe daga nan zaka gane babu wata gada da dan adam zai iya zuwa gurin Allah ba ta kan annabi ba. Daga nan zaka fahimci hakikanin magana. Ma'ana qul in kuntum tuhibbuna Allah, da gaske kana son Allah, kana son ka bauta masa, to fattabi'uni. Allah ya ce in ganka ka zo da annabi, in na ganka ka zo da annabi, jawabi kuma fa yuhibbukumullah, Allah tabaraka wa ta'ala zai so ku. Wannan kenan. Ali Imrana. Warwiya, an rawaito, annahu lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan ayat ta sauka, qalu, sai suka ce inna Muhammadan yuridu an nattakhizahu hananan. To manzo Allah yana so shi ma mu riƙe shi wani abin kwaɗayi, abin son mu ne, abin bautan mu, kamar takazatin nasara Isa, kamar yadda nasara suka riƙe annabi Isa. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya ƙara saukar musu da qul adiullaha war rasula, Ka ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqarana da'atahu bi da'atihi ragaman lahu. Allah ya sa ya haɗa yi masa biyayya da yi wa manzon Allah biyayya ragaman lahum, tare da cewa su ɗin ba sa so ko ba ka so, Allah da manzon Allah ba sa rabuwa. Bin annabi bin Allah ne, san annabi san Allah ne, kyautan annabi kyautan Allah ne, roƙon annabi roƙon Allah ne. Haka abin yake, ba shirka ba ne. Ya ce wa qad ikhtalafa al-mufassiruna, malaman tafsiri sun samu saɓani fi ma'ana qaulihi ta'ala, cikin ma'anan faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, fi ummil kitabi, a cikin ayan nan da ta zo cikin Fatiha. An ce ummul kitabi ita ce Fatiha ko ita ce ake kiranta a ummu, to ba zan ce uwa ba ko to uwa me za a ce, ya ake kira, ko wata kalma ne na uwa? To ginshiki kenan ko, to ginshiki na Alqur'ani, Fatiha kenan, ita ke kiranta. Tana da sunaye da yawa. Ana kiranta sab'ul masani, wa laqad atainaka sab'an minal masani wal qur'an al azim. Al sab'ul masani ita ce Fatiha, ana kiranta kuma da ummul qur'ani, ana kiranta da ummul kitabi. To ya zo malamai sun saba cikin ayar da ta zo cikin Fatiha, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. To wannan tafarki madaidaici din, me tafarki madaidaici? Siratal ladina an'amta alaihim, Allah hanyar da kai wa wanda suka bi wannan hanyar ni'ima. Faqala Abul Aliya, Abul Aliya ya ce, wal Hasanul Basari, da babban tabi'in nan al-Imam Hasanul Basari, as-siratal mustaqim, abin da ake nufi da hanya madaidaiciya, huwa Rasulullah, shine manzo Allah. Da haka in ka zo ka ce ihdinas siratal mustaqim, as-siratal mustaqim a gurin waye? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa khiyaru ali baitihi, da kuma iyalan gidansa waɗanda suke zababbu, wa ashabihi, da sahabbansa. Hakahu anhuma, wanda ya rawaito wannan maganan daga wajen Hasanul Basri da Abul Aliya shine Abul Hasan al-Mawardi, shi ya rawaito daga gare su. Wa haka Makiyu anhuma, haka Makiyu shi ma ya rawaito daga gare su, na hawahu, irin kwatankwacin abin da shi Abul Hasan ɗin nan ya faɗa. Wa qala, ya ce huwa Rasulullah, hanya madaidaiciya shine manzon Allah, wa sahibahu, da abokan sannan guda biyu, Abubakar wa Umar, sayyidina Abubakar da Umar. Wannan dalilin ne yasa zaka ga sayyidina Abubakar da sayyidina Umar ba su rabuwa da annabi. Intabihu, kar ku yadda yan uwa a ce maka wai ga wani abu, wai sahabbai wai sun canza, sayyidina Abubakar bayan annabi ya canza, a zagina na Aisha. La ilaha illallah. Wannan yana ɗaya daga cikin girman sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru. Yau in ka tafi raudar manzo Allah, kana zuwa manzo Allah yana nan, sai sayyidina Abubakar a nan, sai sayyidina Umaru a nan. Kana zuwa jikin raudar manzo Allah, ga wanda ya taba zuwa Madina, kana zuwa zaka ga an ce huna assalam, nan a nan zaka tsaya ka yi sallama, ma'ana gurin annabi yana fiskantan ka sallallahu alaihi wasallam. Zaka ce assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, fiskan annabi yana fiskantan fiskanka. Kana motsawa gaba zaka ga an ce maka Abubakarin radiyallahu anhu, a nan kabarin sayyidina Abubakar yake. Gaba ɗaya bambancin sayyidina Abubakar da annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai daga jikin nan katangan da nake ɗin nan zuwa jikin wannan tripod din ba. Haka suke da annabi. Haka bambancin sayyidina Abubakar da sayyidina Umar bai kai daga jikin katangan nan da nake zuwa jikin tripod ɗin nan ba. Haka sayyidina Umar yake da sayyidina Abubakar. Haka kabarin su yake a jere guda uku. Sai kuma wani kabari ƙwaya ɗaya da aka tona shi, wanda wannan kabarin da aka tona amma ba a yi biso a ciki ba. An ce a watakila kabarin Annabi Isa ne, in ya dawo a nan, in bayan ya dawo ya rasu a nan za a birne shi, amma dai kabarin har yanzu yana nan. To da haka in ka je, Allah bai raba sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru da annabi ba. Duk yanda ka gansu shine ya gansu, musamman Batijjani. In ka zo kana karanta sirrin ziyara, bayan ka yi kirari wa manzo Allah, zaka zo ka yi kirari wa sayyidina Abubakar, ka zo ka yi kirari wa sayyidina Umaru, ka zo ka yi kirari wa sayyidina Uthman, ka yi kirari wa sayyidina Ali da iyalan gidan annabi da sauran sahabban manzon Allah gaba ɗaya. Da haka mu muna kan aqidan nan ta radiyallahu anhum ajma'ina, sahabban annabi dukkan su Allah ya yarda da su. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba mu ware kowa cikin sahabban manzon Allah, dukkan su yardaddu ne, Allah ya kara musu yarda. To shine aka ce ihdinas siratal mustaqim. Wasu malamai sun fassara hanya madaidaiciya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu, da abokan sannan guda biyu, Abubakar wa Umar. Ashe kaga duk lokacin da kai sallah ka karanta Fatiha, akwai wa? Akwai sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru. Wa ka Abul Laisi Samarkandi, Abul Laisi Samarkandi shi ma ya hakaito mana mislahu, irin wannan maganan, an Abil Aliya, daga Abil Aliya, fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah, siratal ladina an'amta alaihim, hanya irin wanda na bayin Allah da kai musu ni'ima. Qala fa balaga zalikal Hasan, Wannan labari da aka ce hanya madaidaiciyar nan ana nufin Annabi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da iyalan gidan Annabi. Sai Alhassani ya ce sadaka wallahi wa nasaha, wanda duk ya faɗi haka ya yi gaskiya kuma ya yi nasiha wa mutane. Wa akal Mawardi zalika fi tafsiri, al-Imam al-Mawardi shi ma ya kaito aka cikin tafsirin sa, siratal ladina an'amta alaihim, hanya madaidaiciya na mutanen kirki wanda kai musu ni'ima. Me wannan hanyar? An Abdurrahman bin Zaidin, daga Abdurrahman bin Zaidin, cewa ana nufin manzon Allah da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da iyalan gidan Annabi. Sannan wa ka Abu Abdurrahman As-Sulami an ba'dihim fi tafsirihi, Abu Abdurrahman As-Sulami ya kaito mana daga wasu malamai cikin tafsirin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala cewan faqadis tamsaka bil urwatil wusqa, mutum ya yi riko bil urwatil wusqa, da igiya mai kwari. Me igiya mai kwarin nan? Suka ce annahu Muhammadun sallallahu, ana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wakila, wasu suka ce al-islamu, ana nufin musulunci. Wakila, wasu suka ce shahadatu tauhidi, ana nufin shahada na tauhidi. Kaga dai duk ɗaya ne. Da haka duk wanda ya riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam faqad istamsaka bil urwatil wusqa, yayi riko da igiyar da bata tsinkewa. Da haka a riƙe Annabi, kar yi wasa da shi. Wa qala Sahalun, Sahalu ya ce fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah da Allah ya ce mana wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in kuna kididdige ni'imomin Allah, ba wanda ya sai kididdige ni'imomin Allah. Wai sai irga? Zaka iya irga ni'imomin Allah da Allah ya maka? Ba za ka iya irga ba ko? To wannan ƙala sai ya ce ni'imatuhu, ni'imar Allah ɗin nan, bi Muhammadin sallallahu, ni'imar da ya muku da Annabi. Ma'ana duk ni'imar da kaga ka samu, da Annabi Allah ya maka wannan ni'ima. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, wanda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, kuma ya gaskata gaskiyan da ya zo da shi, ulaika humul muttaqun, waɗannan su ne masu tsoron Allah. To sai suka ce aksarul mufassiri na mafiya yawan malaman tafsiri, ala anna allazi jaa bisidqi, wanda ya zo da gaskiyan nan, huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shine manzon Allah. Qala ba'dhum, wasu kuma suka ce wa huwa allazi saddaqa bihi, kai wanda ya gaskata gaskiyan ma shine manzon Allah. Wa quri'a, an samu wasu masu karatu sun karanta da sadaka bitakfifi, maimakon wasaddaqa bihi sai suka ce sadaka bitakfifi, aka rage ƙarfin. Wa qala gairuhum, wasu suka ce allazi sadaqa bihil mu'minuna, wanda suka gaskata shi kuma su ne mu'minai. Wakila, wasu suka ce a'a, sadaka bihi ɗin nan ko saddaqa bihi Abubakarin, ana nufin Sayyidina Abubakar. Wakila Aliyun, wasu suka ce ana nufin Sayyidina Ali. Wakila gairu hadha min al-aqwali, akwai wasu maganganun da ba wannan ba, duk malamai sun faɗa. Sannan wa an Mujahid, an karbo daga Sayyidina Mujahid, fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, ala, ku saurara, bi dhikrillahi, da ambatan Allah ne, tatma'innul qulub, zuciya suke samun nutsuwa. Qala, suka ce bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa samu, zuciya tana samun nutsuwa da ambatan Annabi da sahabbansa. Alhamdulillah. To wannan shine fasali na farko a cikin kisimin farko a littafin Ashfa. To yanzu za mu shiga fasali na biyu a gurguje, in hali ya bamu mu ƙarasa shi, in hali bai bamu ba sai wani sati. Daga wani sati kuma mun yi karatun wani sati, za mu dakatar da karatun Ashifa, zai zama saboda azumi, zai zama na duk bayan sallan Juma'a, kuma dama bayan azahar tafsiri ne Shehu Hadi yake yi. To alfasulus sani, ga fasali na biyu, fi wasfihi ta'ala lahu bi shahadati, irin yadda Allah ya sifanta manzon Allah da yin shaida. Kun san an je lahira, idan an zo kafirai Allah ya tara su na annabawan da suka gabata, mutanen Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, duk annabawan Allah, Annabi Isa, in an tara su Allah zai ce musu, ku ba na turo muku annabawa su zo su gaya muku ni Allah ɗaya bane? Mutanen za su ce, a Allah, mu ba annabawan da suka zo mana. Sai Allah ya ce to a kira al'umman manzon Allah, mu ɗin nan sai a kira mu, sai mu zo mu ba da shaida mu ce ƙarya ne, Annabi Isa ya zo muku, Annabi Musa ya zo muku, ai mun karanta Alƙur'ani, haka ne? To idan mun faɗa, sai Allah ya ce to ku da kuka ce annabawansu sun zo musu, kun rayu da su ne, to kuna da shaida? Sai mu ce eh Allah, muna da shaida. Waye shaidan ku? Sai mu ce Annabi Muhammadu. An gane? Sai a ce manzo Allah shine shaida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, haka muka sanya ku al'umma na tsakiya, litakunu shuhada'a 'alan nasi, ku zamanto masu shaida wa al'ummatan da suka gabata, wa yakuna rasulu alaikum shahida, ku kuma Annabi ya zo ya muku shaida.
In annabi ya zo muka ce, "A ya Rasulullahi, kai ne shaidar mu." Annabi yana cewa gurin Allah, "Eh, da gaske ne, na isar da Alqur'ani, sun karanta waɗancan, an tura musu annaba." Sai Allah ya ce, "To kai kan daga kanka kada jahizatu qawla kulli kadibin, ba magana, na yadda." To shine wai wannan fasalin zai yi maka bayani yanda Allah yake sifanta annabi da shaida, wa ma ya ta'allaqu biha minas sana'i wal karamati, da abin da ya rataye da wannan shaidar da Allah ya ba annabi na yabo da kuma karrama da Allah ya masa. Qala ta'ala, Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi, inna arsalnaka, lallai mu muka aiko ka, shahidan, ka zamanto mai shaida. Aha, kun gane shaidan ai, shaidan da zai bayar akan mu ranar lahira. Sannan kuma mun aiko ka wa mubashiran, ka yi wa duk wanda ya bi ka albishir zai shiga aljanna, wa nazira, ka yi wa wanda ya bijire maka zai shiga wuta, ka yi mai gargaɗi. Suratul Ahzab. Sai ya ce, jama'a Allah ta'ala lahu fi hadhihi al-ayati duruban min rutabil uthrati. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tattara wa manzon Allah darajoji a wannan ayan wanda bayan annabi ba wanda yake da irin wannan darajar. Sai ya ce, wa jumlata ausafin minal midhati, Allah ya tattaro wa manzon Allah wasu irin tarin jumloli na yabo a cikin wannan ayan. Faja'alahu shahidan ala ummatihi li nafsihi, Allah ya maida manzon Allah ya zamanto mai shaida akan al'ummansa wa kansa, bi iblagihimur risala, ta yanda manzon Allah ya isar mana da saƙon Allah. Wa hiya min khasa'isihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga abin da annabi yake banta da shi, duk sauran annabawa ba su da wannan sai manzo Allah shi kadai. Sannan wa mubashiran li ali da'atihi, manzo Allah ya zamanto mai albishir wa wanda suka bi shi, wa nadhiran li ali ma'siyatihi, manzo Allah ya zamanto mai gargaɗi wa wanda suka saba suka bijire masa, wa da'iyan ila tauhidihi, manzon Allah ya zamanto mai kira ne zuwa kadaita Allah, wa ibadatihi, da bautawa Allah, wa sirajan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto fitila ne muniran, mai tsananin haske, yuhtada bihi lil haqqi, wanda ake shiriwa da hasken wannan fitilan zuwa ga Allah. Malam sai ya ce, haddasana Sheikh Abu Muhammad bin Attab, haddasana Abu Qasim Hatim bin Muhammad, haddasana Abu Hasan al-Qabisi, haddasana Abu Zaid al-Marwazi, haddasana Abu Abdullah Muhammad bin Yusuf, haddasana al-Bukhari, haddasana Muhammad bin Sinan, haddasana Fulayh, haddasana Hilal an Ata ibn Yasar qala, ya ce, laqitu Abdullah ibn Umar, na haɗu da Sayyidina Abdullahi dan Sayyidina Abdullahi dan Amru bin al-Asi. Na haɗu da Sayyidina Abdullahi dan Amru bin al-As. Fa qultu, sai na ce, akbirni, ka bani labari, an sifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayi sifar manzon Allah take? Kala, sai ya ce, ajal, ni kuwa zan baka labari. In wallahi innahu la mawsufun fit taura, manzon Allah, Allah ya sifanta shi a cikin attaura, ba alqur'ani ba fa, a cikin attaura ma Allah ya sifanta manzon Allah, bi ba'd sifatihi fil qur'ani, da wani sifan da ya sifanta shi da sashin sa a cikin alqur'ani. Ga sifan annaba cikin attaura: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi, inna arsalnaka, lallai mu muka aiko ka, shahidan, ka zamanto mai shaida, wa mubashiran, ka zamanto mai albishir, wa nadhira, ka zamanto mai gargaɗi, wa hirzan lil ummiyina, annabi ka zamanto kariya ne wa waɗanda al'ummiyina, larabawan Maka. Anta abdi, Allah a cikin attaura wannan duk sifan annabi ne. Anta abdi, annabi Allah ya ce kai bawana ne, wa rasuli, kuma kai manzona ne. Sammaituka almutawakkila, na ambace ka sunanka almutawakkil, mai yawan dogaro ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin sifofin annabi a attaura, laisa bi fazzin, annabi ba mai kaushin hali ba ne, in kai mai abu ya yaba ma magana, annabi baya haka. Sayyidina Anas bin Malik ya ce, na hidimta wa manzo Allah tsawon shekara 10, amma manzo Allah bai taba ce mun ko so ɗaya, me yasa kai kaza, ai da kaza kai, ko haka annabi bai taba ce mai ba. Yace kai, na gaisa da annabi, tunda na gaisa da annabi ma masastu dibajan wala hariratan alyana min kaffi rasulillah. Yace tunda na gaisa da annabi ban taba taba wani tsimman alhariri ko na dibaji wanda yake da laushi irin laushin hannun manzo Allah ba. Manzo Allah baya fushi. To shine laisa bi fazzin, annabi bai da bakaken maganganu, wala galizin, annabi ba mai kaushin hali ba ne, wala sakhabin fil aswaqi, annabi baya surutu a kasuwa. Ka shiga kasuwa sai ka ga annabi na kai wane wa, annabi baya haka. Wala sakhabin fil aswaqi wala yadfa'u bis sayyi'ati sayyi'ata, annabi baya rama mummuna da mummuna, an gane? Walakin ya afu wa ya gafiru, annabi afuwa yake yafi. Kai wa annabi mummuna ya saka maka da abin nan. Wani bai hude sunan shi Zaid bin Sa'ana, sai zo ya samu annabi.
Shi ya karanta a Taura duk sufofi da Injila, duk sufofin da aka tabbatarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani, amma sifa ɗaya ce bai tabbatar da ita a jikin Annabi ba. Wata sifa ce? Cewan hilmuhu yasbiqu ghadabahu, haƙurin manzon Allah yana riga fushin Annabi. Ma'ana in kai wa Annabi abu, kafin fushin ya zo ya riske ka, haƙurinsa sai ya riske ka, sai ya yafe maka. Sai ya ce to yana so ya tabbatar da wannan sifan. Wata rana sai ya ji Annabi yana neman bashi a cikin jama'a, ba a samu ba. Sai ya ɗaga hannu ya ce, "Ni zan baka." Sai Annabi ya ce, "To kawo." Ba Yahude ne, bai musulunta ba. Sai ya karɓi bashin Annabi. Kwana nawa? Kwana 4 zan. Annabi ya ce, "Bayan kwana 4 zan baka." Shikenan, ya ce, "Madalla, ta samu, yau zan ga haƙurinsa da ake faɗa." Bayan kwana 2 sai suka haɗu da Annabi. Annabi yana tsaye shi da Sayyidina Umaru. Sai ya ce, "Ban bashi na, ya Muhammad." Manzo Allah ya ce, "Kai da muka yi da kai kwana 4, yanzu kuma ka zo ka ce in baka bashi? Ka bari sai kwana 4 yayi mana." Sai ya ce, "A'a, innakum ya bani Abdul Muttalib qaumun mutul, ku Banu Abdul Muttalib kuna da nauyin biyan bashi, ka ban bashi na kawai." Annabi ya ce kwana kawai. Sai ya ci kuma wuyan Annabi. Akwai mayafi a wuyan manzo Allah da ya shaƙe Annabi har sai da wuyan manzo Allah ya shati. Kai ne a wajen, ya kake ganin za kai? Sai na Umar yana gurin, sai ya zara takobi ya ce, "Cira hannunka ko in cira kanka." Sai ya razana, sai ya cira hannunsa, ya ja baya. Da Annabi ya ga ya tsorata, sai ya ce, "Zo, zo, zo." Annabi sai ya kalli sai na Umar ya ce masa, "Umar, ai ba haka ake yi ba. Ya za ka razana shi, ya zo neman haƙƙinsa? Abin da ya kamata ka yi, ni ka mun wa'azi, ka ce min in dinga biyan bashi akan lokaci. Shi kuma ka masa wa'azi, in zai nemi bashin sa ya nema ta hanyar da ta dace." Allahu akbar. Sai manzo Allah ya ce, "To ya za a yi yanzu?" Dan ya kus kus kus, aka dan samu wasu sahabbai suna gurin, aka haɗo bashin sa, aka ce masa, "To ga bashin ka, an biya ka." Aka bashi ya tafi. Sai da ya nisa, kun ga yanzu abin da yake so ya samu ya samu ko bai samu ba? Na cewa yana son ya ga haƙurin manzo Allah yana riga fushinsa. Da ya gani kawai sai ya juyo. Sai na Umar yana kallon sa, yana hararansa da takobi a hannu. "Me ya dawo da kai?" Ya ce, "Ba gurin ka na zo ba." Manzo Allah yana kallon sa, shi ya san Annabi ya san me ya dawo da shi. Yana kallon manzo Allah ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah." Shikenan ya musulunta, maganar ta ƙare. To shine anan sifan manzon Allah a cikin Attaura, wala yadfa'u bisayyi'ati sayyi'ata, baya rama mummuna da mummuna. In kai mai sai ya maka alheri, in kai mai mummuna sai ya maka alheri. Wani ya zo ya tarar manzo Allah yana zaune. Shi Annabi in ka zo ka ce, "Annabi, da Allah ban kaza," Annabi bai taba cewa babu ba. In ka ce Annabi ban, shi baya cewa babu. Ko bai da shi sai ya ce maka, "Ibta alayya, je ka ci bashi, bashin yana kaina, zan biya." An gane? To wani da ya zo, sai na Umaru, wannan ya zo a ce babu, je ka ci bashi. Sai na Umaru ya ce, "Ya Rasulullahi, ma kallafaka Allahu ma la tudik, Allah bai dora maka abin da baka da shi ba fa." Sai suka ga Annabi ya ɓata rai, yayi haka, ya shiru. Sai na Bilalu da ya gane haka sai ya ce, "Anfiq wala takhsha min zil arshi iqlalan. Ya Rasulullahi, kai ta ciyarwa, kar ka ji tsoron talauci daga Allah." Kawai sai aka ga Annabi yana ta dariya, yana cewa, "Bi hadha umirtu, bi hadha umirtu, bi hadha umirtu." Da haka aka umarce ni, da aka umarce ni. Ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudi kanat la ahu na'am. Annabi bai taba cewa a'a ba. In ka ji Annabi ya ce a'a, ya ce la, ka ji Annabi ya ce maka la, to gurin da ya zo zai ce ashhadu alla ilaha illallah, to Annabi sai ya ce la. Amma in ba haka ba, kullum laula tashahhudi, da ba dan tashahhudin na ladin nan ba, kanat la ahu na'amu. Ladin Annabi kullum e ne. Annabi akwai e akwai, bai taba cewa a'a babu ba. Haka Annabi yake, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kana tala'ahu na'am. To haka sifan manzo Allah yake. Walan yaqbi da wallahu, Allah ya ce ba zan karɓi ran Annabi ba hatta yuqima bihi millatal auja. Allah sai ya tsayar da addini madaidaici da Annabi. Ya tsayar ko bai tsayar ba? Yau tsakaninmu da manzo Allah shekara 1440 da wani abu, amma gashi muna kan addinin Annabi kan daidai, kuma addinin da yake cewa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kun ga Allah ya cika alkawarinsa. Sannan bi an yaqulu la ilaha illallah, sai ya zama na kowa malam yana faɗan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Illallah alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'asu insha Allah. Da la ilaha illallah za mu rayu, da la ilaha illallah za mu mutu, da la ilaha illallah za mu tashi ranar kiyama. To haka Allah ya gaya wa manzo Allah, ya ce zan tsayar da kai sai kowa ya zo yana faɗan la ilaha illallah. Ku ji, kowa yana faɗan la ilaha illallah. Gashi yau muna ta faɗanta. A riƙe ta, babban kalma ce. A riƙe ta, babban kalma ce. Wa yafta bihi ayunan umya, Allah zai buɗe makafin idanuwa da annabi. Kuma makafin idanuwan nan hissan wa ma'ana. Idan ka ya makance, tambayi hadisin nan na wani makaho da ya zo gurin annabi ya ce, ya Rasulallahi, bani da ido, bani da ɗan jagora, rayuwa ta min tsanani. Manzo Allah ya ce ka haƙura, in ka haƙura shi yafi. Ya ce, ya Rasulullahi, ba zan iya haƙuri ba. Ya ce, to je ka ɗauko buta ka yi alola, in ka zo ka ce, Allah, ina roƙonka, ina tawassuli da annabi, ina fuskantanka da annabi, Allah ka yaye min idona. Yana yin addu'an kuma idonsa sai ya buɗe. Sannan kuma wayar bihi a ayunan umya, zukatan da suke suna da makafin idanuwa, da annabi Allah yake buɗe su. Saboda ka san ido iri biyu ne, akwai ido wannan, akwai idon zuciya. Sai sa ma Allah ya ce wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Zaka ga gashi suna kallon ka amma kuma ba su ganin ka. Ka ji wani magana? Ya Rasulullahi, ga kafirai suna kallon ka amma ba su ganin ka. Ma'ana sun ganka da wannan idan amma ba su ganka da idan zuciya ba. To da idan zahirin da idan zuciyan duka da annabi Allah yake buɗe su, sallallahu alaihi wasallam. Wa azanan summan, Allah zai buɗe kuraman kunnuwa da annabi. Wa quluban gulfa, da rufaffun zukata da Allah zai buɗe su da manzon Allah. Wa zikira mislu an Abdullahi bin Salami, an ambaci irin wannan hadisi daga Abdullahi bin Salamin, babban bayahudan nan ko. Wa Kabil Ahbar, an ambaci irin wannan hadisi daga Kabil Ahbari. Wa fi ba'd durqihi an Ibn Ishaq, daga cikin wasu daga cikin hanyoyin wannan hadisi daga Ibn Ishaq. Wala sakhabin, manzon Allah ba mai yawan surutu ba ne fil aswaqi, a kasuwa. Wala mutazayyinin bil fuhushi, manzon Allah baya ado da alfasha. Kaji an lailayo ashar an maka ko an faɗi maganan banza, annabi baya yin haka. Wala qawwalil lil khana, manzon Allah baya faɗan alfasha ko ya faɗi ƙarya. Allah ya ce usaddiduhu li kulli jamilin, ni Allah ni na ɗauki nauyin datar da annabi dukkan wani abu mai kyau. Duk abin da annabi zai faɗa mai kyau ne. Sai sa wata tsohuwa ta zo gurin manzo Allah ta ce, annabi, yi min addu'a in shiga aljanna. Annabi ya ce mata, la, ai tsofi ba su shiga aljanna, ki yi haƙuri, tsofi ba su shiga aljanna. Ya ta fashe da kuka, ta tafi tana kuka. Annabi ya ce a kira ta, wasa nake miki, ba za ki shiga aljanna da wannan tsufan ba, sai an mai da ke budurwa sabuwar yarinya tas sai ki shiga. Ka gane, annabi yana mizahi kenan, yana wasa ko? To amma ya ce ko da wasa annabi yake, a cikin wasansa baya faɗan komai sai gaskiya, sallallahu alaihi wasallam. Wa ahabu lahu kulla khuluqin karimin, Allah ya ce ni zan ba annabi duk wani hali na girma mai kyau, ni zan ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aj'alu sakinata libasahu, Allah ya ce zan mai da nutsuwa shine riga annabi. In kaga annabi zaka gan shi a nutse. Sahabbai suka ce manzo Allah yakan iya fitowa mu irga kalmomin da ya faɗa a rana, sai dai ya zauna kawai a cikin su, ya in wannan yayi magana ya kalle shi yayi dariya, in wannan yayi magana ya kalle shi yayi dariya, a nutse. Haka zaka ga manzo Allah lokacin da ya shiga Makka, saboda nutsuwa da tawazu irin na annabi, ya shiga fatuhu Makka da rundunan sahabbai. Manzo Allah ya shiga da rundunan sahabbai sama da 10,000. Manzo Allah ya shiga ya yi fatuhu Makka, amma a rundunan sahabban nan gafa ya shiga ga runduna, amma haka ya shiga kansa ya sunkuyar da kai, rawanin manzon Allah yana taɓa doron raƙuminsa, yana cewa Allahumma innal aisha aisha al-akhirah, Allah ni ba kowa ba ne, rayuwar duniya ƙarya ce, lahira ita ce gaskiya. Saboda tawadu na manzo Allah. Shine Allah ke cewa wa aj'alu sakinata libasahu, zan mai da nutsuwa ya zamanto tufafin manzon Allah. Wal birra, zan mai da nagarta shi arahu, ita ce bajin annabi, taken annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Wattaqwa damiruhu, zan mai da zuciyar manzon Allah ita ce kwasfa na tsoron Allah. Wal hikmata ma'qulahu, zan mai da hikima ita ce abin hankaltan annabi. Wasidqa wal wafa a ɗabi'atahu, zan mai da gaskiya da cika alkawari ya zamanto shine ɗabi'an annabi. Wal afwa wal ma'rufa khulquhu, zan mai da yawan yafiya da yawan tada nagari shine ɗabi'un manzon Allah. Wal adla siratahu, zan mai da adalci ya zamanto shine siran manzon Allah. Adalci, kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda adalcinsa, wani daga cikin sahabbansa ya tattaro dukiyansa da komai zai yi hijira. Kafiran Maka sai suka kama shi. Ina za ka je? Za ka gudu wajen Muhammadu ko? Ya ce musu Sai ya shiru, sai suka ce, to ku yi min abu ɗaya, ku riƙe dukiya na gaba ɗaya, ku banni in tafi gurin Annabi. Amma na muku alkawari, duk ran da Annabi zai yaƙe ku, ba zai yaƙe ku tare da ni ba, ba zai yaƙe ku tare da ni ba. Sai suka yi shiru, suka ce to kayi alkawari? Eh. Da ya je wajen manzo Allah, manzo Allah ya ce ya kai ka zo? Ya ce wallahi ya Rasulullahi, na gaya musu, na ce musu in dai zaka yaƙe su, ni ba zan yaƙe su tare da kai ba. Manzo Allah ya ce to ba damuwa. Bayan wani lokaci an mance, za a tafi, za a je yaƙi, kawai sai ya fito, zai zo ya zo ya shiga cikin sahun musulmi, zai je a yaƙi kafirai. Manzo Allah ya gaishe, musulmi ne fa. Manzo Allah sai ce mai koma, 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 koma. Alam ta'id lahum, ba kai kai alƙawari kace ba za ka yaƙe su ba? Ya ce ya Rasulullahi, kafirai. Ya ce ka cika musu alƙawarin suka koma, ba ma buƙatan. Saboda tawazu irin na Annabi. Shine wato wal adla siratahu kenan. Duk siran manzo Allah adalci ne. Wal haqqa shari'atahu, Allah ya ce zan mai da gaskiya ta zamanto ita ce shari'an Annabi. Wal huda imamahu, zan mai da shari'a ya zamanto shine jagoran Annabi. Wal islam millatahu, zan mai da musulunci ya zama shine addinin Annabi. Wa ahmadasmuhu, zan mai da sunan shi ya zamanto Ahmadu, Annabi Ahmadu kenan, sallallahu alaihi wasallam. Adi bihi ba'da dalala, Allah ya ce zan shiryar da waɗanda suka bata da Annabi, da Annabi Allah yake shiryarwa. Wa u'allimu bihi ba'da al-jahala, zan sanar da shi, zan sanar da Annabi bayan da mutane sun zamo jahilai, Allah ya ce to zan sanar da su amma da Annabi. Wa arfa'u, zan daga bihi da Annabi ba'da al-khamala, bayan kowa ya zamanto malam an yi ƙasa, kowa ya zamanto rurus an mutu, Allah ya ce kun zamanto kaman mauta, Allah ya ce to zan daga ku da Annabi. Wa usammi bihi ba'da nakira, Allah ya ce bayan ba wanda aka sani, kowa yana nan. Ma'ana wasu arifai suka ce wa usammi bihi ba'da nakira, zan ambata da Annabi a sanni bayan da ina ɓoye. Kafin zuwan manzo Allah me yake bauta? Gunki. Allah bai nan ne? Yana nan. Sun san shi? Ba su san shi ba. Allah yana nan a nakira a gurin su, a gurin kafirai. To da manzo Allah ya zo fa, sai ya zamanto sai ya mai da Allahu, sai ya mai da Allah ma'arifa. Shine ma'anan wa usammi bihi ba'da nakira. Wa uksiru bihi ba'da al-qilla, da Annabi zan wadata ku. Allahu akbar. Ka ji ko? Ba na neman taimako Annabi, zo ka ji. Allah ya ce wa ukthiru bihi ba'da al-qilla, in kana talauci da Annabi zan wadata ka. Yawwa, in kana da kaɗan da Annabi zan baka ya zamo mai yawa. Wa ughni bihi ba'da al-aila, da Annabi zan wadata bayan talauci. Wa ajma'u bihi ba'da al-furqa, in da duk kun rarrabu da Annabi zan ɗinke tsakaninku. Wa u'allifu bihi baina qulubin mukhtalifa, zuciyoyin da suka rarraba, wannan yayi gabar, yayi yamma, yayi kudu, yayi arewa, da manzon Allah zan ɗinke tsakaninku. Wa ahwa'in mutashattita, da soye-soyen zuciya da suka rabu a tsakanin al'umma, da Annabi Allah zai ɗinke. Wa umamin mutafarriqa, da al'ummatan da suka rarrabu, da Annabi Allah zai haɗa su. Dan haka sai ya zamana kaga Allah sai ya haɗa da ɗan Amerika, a huɗu ban yanzu muka yi magana, da Balaraban Saudiya, da Balaraban Morocco, da ɗan Ingila, da Chinese ɗan China, da ɗan Japan, duka Allah ya haɗa mu. In dai musulunci ya haɗa mu, mun zamanto abu ɗaya. Ka gani? Sai shine wato wa umamin mutafarriqa, al'ummar da da suna rarrabe, Allah sai ya haɗa mu saboda Annabi muka zamanto ɗaya. Yanzu inda zaka ga wani musulmi a ƙasan China, kaga wani an wanka mai mari, zaka ji ka ce kash, musulmi ya kamara. Kaga Allah ya haɗa tsakaninku. Sannan wa aj'alu ummatahu khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, zan mai da al'umman manzo Allah ita ce al'umma mafi daraja, mafi alkhairi, mafi girma da muka fitar a cikin mutane. Haka al'umman manzo Allah yake, kuma haka Allah ya gaya mana ko kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mafi alkhairin al'umma wanda na fitar a cikin mutane. Duk al'ummatan da suka gabata suna da daraja, amma babu irin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, al'ummansa ta fi dukkan al'umma. Haka ne? Sahabban manzon Allah, abokansa sun fi dukkan sahabbai. Matan manzon Allah sun fi dukkan mata. Garin manzon Allah ya fi dukkan garuruwa. Littafin manzon Allah ya fi sauran littattafai. Wajibi iyayen manzon Allah su fi iyayen dukkan iyaye. Haka abin yake. Wannan haka yake. Komai na manzon Allah ya fi. Haka ne ko? To iyayen manzon Allah ma sun fi iyayen kowa. Kowaye wannan ba shakka kai. Wannan kowaye iyayen Annabi sun fi iyayensa. Yadda ka yadda Ƙur'aninsa ya fi littafinka, ka yadda matansa sun fi matanka, ka yadda cewan garinsa ya fi garinka, ba haka ba ne? Ka yadda komai nashi ya fi naka, to iyayensa ma sun fi iyayenka, sun fi iyayenmu, sun fi iyayen iyayenmu, sun fi kowa da kowa.
Allah ya saka wa Annabi da alkhairi. Allah ya ba mu ikon son Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kowane hali, ya cika zuciyarmu da ƙaunan Annabi, ya ba mu ikon bin sa cikin ƙaramin aiki da babban aiki, ya biya mana dukkan bukatu albarkan manzon Allah. Allah ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Ramadana da za mu shiga, albarkan manzon Allah, Allah ya yi wa kowa buɗin alkhairi. Allah ya kowa buɗin alkhairi. Allah ya ba mu abin da za mu ci, mu sha, mu yi sutura, mu ba wa 'yan uwa, mu zamanto mun kula da lafiyar mu, ya sa mu yi ibada lafiya, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Muhammad.